To, alhamdulillah, kamar yadda aka sani, shi tagwayen masu yana daga cikin alamomin sarautar Kano, wanda ya bambanta ta da wasu sarautu, kuma ya samo asali ne tun lokacin da aka yi wasu sarakuna guda biyu, da ɗaya ya rasu sai ɗayan ya haɗe. To amma wannan ba shi ne farkon alamar ba. Farkon alamar ita ce lokacin da Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya zo ya fito da wasu abubuwa tsare-tsarensa, tagwayen masu, dawakin zage, takalmin jimina, tara ta Kano da sauransu, da yawa abubuwa da ya kawo. Saboda me? Saboda Shehu Magili ya zo ya nuna masa abubuwa na cewa ita sarauta ya kamata a ce a girmama ta. To yana daga cikin abubuwan da suka shafi girmama sarauta a Kano. Kuma duk wani labari da zaka bayar zai zama abin da ake cewa folklore. Amma abin da ake nufi a mulki da sulɗa, duk wanda yake da ilimi ya san menene alamar mulki, menene kuma sulɗa. Idan misali, tunda shi tagwayen masu wannan alama ce, to ko da ka riƙe wannan alamar kuma baka da sulɗa, ka zama ɗan wasan kwaikwayo. Tunda yanzu a wasan kwaikwayo mutum zai iya ɗauka, zai iya sa crown ma. Kaga ƙarshe ma kenan wanda ake na Turai wanda suke imperator, su ma duk ana kwaikwayar abubuwansu. Saboda haka idan baka da wannan sulɗa ɗin, dan ka zo ka riƙe wannan abun, baka da wani, da kai da mai wasan kwaikwayo duk ɗaya kuke. Amma idan kana da sulɗa, ka kawo shi. Kuma wasu mutanen da suke magana su ba sanin tarihin nan suka yi ba, kuma ba ahalin abun ba ne, ba a gidan suke ba. Misali, na yi awa 6 da Sarkin Ringim, Allah ya bashi lafiya, ya ƙara masa lafiya. Mun tattauna wannan abubuwan, na zauna da mutane da yawa da suke harkar tarihi da harkar sarauta kuma sun santa. To saboda haka ba abun mamaki ba ne yanzu a tuɓaɓɓen sarki Alhaji Aminu Ado Bayero ya rinƙa yawo da wani sanda yana cewa tagwayen masu ne. Har ma wani ɗaya daga cikin mutanensa ya ce wai wannan shine na asali. Saboda haka tunda ya riƙe na asali yana da sarauta. To kaga wannan ya zama wasan yara. Na farko dai wannan tagwayen masun da ya riƙe ba shine na asali ba. Tagwayen masun nan, saboda yanda yake, kamar yadda na faɗa, alama an yi su ba ɗaya ba, ba biyu ba. Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ya yi saboda ya rinƙa riƙe, kar ya riƙe mai nauyin na asali, tunda mai nauyin na asali ƙarfe ne. Saboda haka sai ya yi mara nauyi. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shi ma ya yi. To duk inda za su yi tafiya da wannan suke tafiya, ba sa ɗaukan mai nauyin. To kaga dan shi wannan tuɓaɓɓen sarki Alhaji Aminu Ado Bayero ya tafi an tuɓe shi a can yana riƙe da tagwayen masun da farko da ya bayar, wasu suka zuga shi ya sake riƙewa, kaga ya zama ɗan wasan kwaikwayo. Saboda haka da shi yake yawo, wancan ba na asalin yake yawo da shi ba. Yanda za ka yawo da na asali, ka hau jirgin sama, ka yi waye. To amma saboda irin yanayi namu na mutanenmu da suke sun maida abun wani abu, kowa tunda alhamdulillah yanzu muna dimokuraɗiyya, kowa yana da damar ya faɗi abin da yake so. Amma kai ka zo kana wani gari baka san abu ba, kai ba ahalin abu ba, abin da ya shafe ka da sarauta, ka zo ka rinƙa magana ka ce wannan shine original, ka zama wasan kwaikwayo, ka zama ɗan dariya. Kuma ita sarauta, kamar yadda muka ce sulɗa, duk inda mutanen da suke ahalin abin suke, a nan abin yake. Tagwayen masu a gabanmu aka zo Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, Allah ya ƙara masa lafiya, da Ganduje ya yi abin da zai yi, aka zo zai tafi, aka kira Shamaki aka ba shi wannan kayayyakin. Bai tafi da su ba, bai ce komai ba, a gabanmu aka yi. To saboda haka kaga waye yake riƙe da wannan kayayyakin? Ai Shamakin Kano ne. Shamakin Kano baya tare da Alhaji Aminu Ado Bayero. Babu wani mutum, duk wani mutum da yake ina da wata matsaya a fadar Kano da yake tare da Alhaji Aminu Ado Bayero. Babu shamaki, babu ɗari, babu sallama. Saboda haka babu gidan sarki, babu madaki, babu makama, babu sarkin dawaki mai tuta, babu sarkin bai. Saboda haka babu masarauta. Duk wannan mutanen ba sa tare da shi. To amma saboda fitina, kuma Allah ya kawo mu zamani, za a iya zuwa a ce an ajiye mutum ya rinƙa wasa yana cewa shine sarki. To kaga yanzu haka suka yi mar. Ba wani mutum. Kuma idan da hankali ma, Dan ka yi ta yawo da tagwayen masu, Sarkin Ringim, Allah ya ƙara masa lafiya, da kansa ya gaya mu. Ya ce da aka zo ana ta abun nan, shi ma ya tagwayen masun nan, ɗan uwan Sarkin Kano Alhaji Ado ya kira shi, ya ce masa, "Ya za ka yi wannan abun da kake yi?" Ya ce min da kansa ya kakkarya shi. To saboda haka ai ba wani abu ba ne, ka gane? Saboda ya san in ya ga dama zai yi, kuma ba wanda ya isa ya hana shi, amma bai ba saboda yana martaba gidansu. Kai ko in ka yarda ka lalata gidanku kai tafiya, sai ka yi. Idan abun na gaske ya zo, ba za su neme ka ba. Yanzu me ya faru? Ɗan uwan Ganduje an naɗa shi dagaci, mutanen garin sun bi waye yanda ake yin dagaci. Da zai mubaya'a wurin Alhaji Aminu Ado Bayero ya tafi. To kaga abin ya zama wasa. Ɗan uwan Ganduje fa, Gandujen da ya sa shi yake wannan abin da yake, bai je wurinsa ba, sai ya tafi wurin wanda yake yana da sulɗa. Saboda haka idan zai riƙe tagwayen masu, ya riƙe takalmin jimina, ya hau doki, ya yawo, ya duk abin da zai yi, in dai ba shi da wannan sulɗa ɗin, ba shi ne sarki ba. Gashi an nuna masa a ce kai sarki ne, ko mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa ba za ka naɗa ba, ba za ka naɗa dagaci ba, balantana hakimi. Ƴan uwanka ma duk gaba ɗaya, ƴan uwanka da suke harkar sarauta nan yanzu, duk ƴan uwansa da suke harkar sarauta ba wanda yake tare da shi ko guda ɗaya babu. A cikin ƴan uwansa da suke hakimai babu yanzu, ba kowa. Wanda ya bi shi hakimin Kumbotso ne, amma kaga daga kan Turaki, Ɗan Buram ne, wa duk su biyar ɗin nan ko su shida ba sa tare da shi. To ta ina zaka zama sarki? Sai kawai wani can a Zaria ya zauna ya ce maka tunda kana riƙe da tagwayen masu kai sarki ne. Kaga wannan abun ya zama wasan yara. Kuma mutanen da suke irin wannan maganganu su ce su sun san Kano, sun san tarihi, ba wani abu ba ne. Alhamdulillah, zamani ne ya kawo mu yanzu. In ka ga dama zaka shiga Facebook ka faɗi abin da ka ga dama kamar yadda suke yi. Zaka iya zuwa rediyo ka faɗi abin da ka ga dama. To amma abin da ka faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Mu abin da yake yi mana abin nan kenan. Na ji wannan mutumin akwai ranar ma da yake magana Halifa, cewa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko, ga sa Muhammadu Sanusi na farko ga yanda ya yi, shi bai ci gaba da abubuwa ba, shi halifa ne, shi waye, shi waye, ya yi kaza. To kaga duk maganar da yake yi ba shi da ahalin abin, bai san su ba, bai taɓa mu'amala da wani nasu ba. Saboda alhamdulillah ba mu ce mun fi kowa sanin Halifa sa Muhammadu Sanusi ba, amma abin da na yi akan binciken halifa ba wanda ya yi shi. Duk wani mutum da ya shafi wannan abin na halifofi na halifa, ba wanda ba masa interview. Duk gidajen da Shehu Ibrahim ya aiko su ya ce a gaya musu, hatta Malam Ɗahiru Bauchi sai da ne masa interview. To amma sai ga wani ya shiga Facebook ɗinsa yana magana halifa, cewa halifa ga yanda ya rayuwarsa, wannan ga yanda ya rayuwarsa, shi kuma wannan ga yanda yake. To kaga abu ne wanda suke sa kansu su faɗi abin da suka ga dama, kuma ba za mu hana mutane su faɗi abin da suka ga dama ba. Shi yasa muka ce to wannan abun da suke yi su je su ƙarata, tunda dai kai baka da mulkin.
Malam, ai yana cewa shi wannan symbol ɗin kamar ma shi ne sarautar Kano. Sannan ba wani wanda ya isa ya riƙe, dole gani a nasa to sai shi ne shi.
To yanzu shi ne zai ce ga sarkin Kano? Shi ne zai ce ga sarkin Kano? Ai kaga daga jin wannan ma ka san ba hankali a ciki. Akwai wanda ya sai ce ga sarkin Kano? Baya gidan rumfa, ba zai naɗa dagaci ba, ba zai naɗa mai unguwa ba, ba za a gaya masa an naɗa mai unguwa ba, za a gaya masa an naɗa dagaci ba. Ƴan uwansa da suke sarauta tare suke hakimai duk ba su je gidansa ba.
To da ai ya naɗa Galadima.
To ina shi Galadima yana ina? Ina ina? Yanzu da ba haka rigima ma suka kawo ba, ya ma shiga gidan Galadima? Ai tun da ake sarauta a Kano, tun da Bagauda ya zo, inda sarki yake nan ne. Bagauda bai zauna a Kano ba, ya zauna a Santolo, ya zauna a Sheme, suka zo kuma suka dawo cikin garin Kano, suka zauna a Dala, duk dai gashi nan. So inda sarki yake, gidan sarki wanda yake da wannan shine sarki. Kamar yadda muka faɗa ne cewa dan ka kira kanka sarki a wannan zamanin, tunda wannan zamanin yanzu ba gashi Bola Tinubu da APC ba su suke ba su dama su yi wannan ba. To amma shi kansa shugaban tafiyar tasu da za a naɗa ɗan uwansa dagaci, ya ina ya je? Ina ya je? Wai nake tambayar ka kai Sadam.
Nan gidan Dabo ne.
To, da in wannan shine sarkin, ya tafi can mana. Ai ba wai abin da na zo na faɗa yanzu a rediyo ko a Facebook ko abu shine magana ba. Abin da yake waƙe na mutane masu hankali muke magana, ba mutane da suke faɗan abin da suka ga dama ba. Idan ka shekara 1000 kana cewa Sarki Sunusi ba shine sarki ba, yana naɗa hakimai, yana naɗa dagatai, ana gaya masa an naɗa mai unguwa, ana kawo masa labarin abubuwan da suke faruwa, kai kuma kana zaune a wani wuri ka ce kai sarki ne. Ai ka lokacin da aka yi jihadi aka kori Katsina, sarkin Katsina da sarkin Kano duk sun tafi Nijar sun yi irin wannan fadar, amma ba su da sulɗa. Idan baka da authority, ba yanda za ka yi. Ko shi kansa Galadima Isu, har ya gama rigimar da aka yi yana takai, bai zama sarki ba sai da suka samu iko. Kuma ba su samu iko ba sai da suka shigo Kano. Da suka shigo Kano suka kori Tukur, aka je aka yaƙi, aka kashe shi, shikenan. To yanzu ba wannan ba ne. Yanzu wanda ya shiga gidan Rumfa mutane suke masa bai'a, kuma yake da ikon ya ce ga dagaci. Shi yanzu da ya naɗa wannan Galadiman, kai wannan Galadiman da ka ji, ka taɓa jin ya sake yin wani abu? Ka taɓa jin ya sake naɗa wani? Kuma kamar yadda na gaya ma,
An ce ko gurin zama bai je an nuna masa.
To Ba a nuna masa wurin zama ba. Yanzu ma wanda suke zuwa su zauna tare da shi mutane ne ma wanda ba su ma da sarautar. Kuma ta ina za ka yi sarauta wanda yake lokacin da aka tuɓe shi ba sa tare da Ɗan Rimi, ba sa tare da Shamaki, Ɗan Rimi da Sallama, wanda su ne mutanen da suke riƙo da wannan. Kowa mai wasan karama ai yana yin wannan. So abin da yake yi kenan, ka ce wai dan mu harkar mulki tunda musulunci ya shigo ai ba camfi ba ne. Ka ce dan mutum yana da wani abu a ragaya ko yana da wani abu ya riƙe shine sarki, ai ba haka yake ba. Abu ne na masu hankali, wanda yake da sulɗa da yake da authority, kuma shine duk malaman siyasar musulunci haka suka faɗa. Idan aka yi wani bai'a ya samu sulɗa ya kafa kansa, kai kuma ka zo ka ce baka yarda ba, za a yaƙe ka. Kamar yanzu abin da yake. To amma tunda yanzu zamani ya canja, yaƙin da ake yi ba yaƙi ne na faɗa ba, yaƙi ne na ƙuri'a na siyasa. Kuma ka zauna a gidan Rumfan nan ka yi shekaru, an zo an yi zaɓe baka ci ko ƙuri'a ɗaya ba, an kore ku. Wasu sun zo sun karɓi mulki sun kore ku. To kaga wannan shine cin yaƙin yanzu da ake yi, ba wai wancan ne da za a zo a yi faɗa ba. Sai kuma magana mu da muke yi da masu hankali, ba wai maganar tatsuniya ba. Idan za ka yi ta faɗan tatsuniyarka, ka ce wani wannan ya riƙe, wani wannan ya riƙe, an zo gidanka an sa waye, ina ruwan wani da gidanka? Ina ruwan wani yanzu da Alhaji Aminu Ado Bayero? Ba shi da komai a Kano.
Misali, a siyasance ma ba shi da wani tasiri da zai iya bayarwa na kafa sarauta.
To kai ka fi ni sanin wannan ai. Ka fi ni sanin wai ko yana da tasiri ko ba shi da tasiri. Shine abin da ake nufi.
Yanzu aka kalla idan muka ce shi tagwayen masu, muka kalle shi, shi daga ina ya samo asali?
Na gaya maka ai, baka ji ba? Baka nan an yi maganan nan cewa su, yes, su gaji masu ba gaji tun kafin Rumfa na wata ga wata, su ne sarakuna guda biyu da ɗaya ya mutu sai ɗayan ya haɗe, amma bai zama abun tasirin sarauta ba sai da Rumfa ya mai da shi. Da Rumfa ya zo shi ne ya harhaɗa wa'annan abubuwan, ya fitar da tagwayen masu takalmin jimina, ya yi tara ta Kano, ya yi dawakin zage, duk wa'annan ya fito da su, sai ya saka tagwayen masu a ciki. Ba wai wani abu ba ne da za a ce shi kenan in kana jin ƙanshinsa ko kana riƙe da shi ka yi abu kuma baka da iko. Kuma wanda yake faɗa ma yana cewa yana wurinsa ba shi ba ne. An sake yin wasu guda biyu. Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ya yi, Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya yi, wanda za su riƙe saboda ba za su ɗauki wannan mai nauyin ba. Ko ba gane ba? Ai shi ne kawai.
Mun gode.